Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce za su toshe mashigin Hormuz. Shugaban Trump ya ce sojin ruwan Amurka za su toshe mashigin Hormuz bayan tashi daga tattaunawa ba tare da cimma wata matsaya ba. Cikin wata sanarwa da Trump ya fitar, ya ce Amurka za ta kama duk jirgin da ya biya Iran kuɗi don wucewa ta mashigin ruwan da Iran ta rufe. Ya ƙara da cewa sauran ƙasashe za su taimaka wajen sanya shinge ga mashigar. Shi ya bayyana yadda rashin amincewar Iran da dakatar da shirin makamin nukiliya ya haifar da cikas a tattaunawar. Haka zalika, Trump ɗin ya ce ba za su bari duk jirgin da ya biya Iran haraji ya huce ta Hormuz ba. Cikin wani dogon saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce ganawa da wakilan Amurka da na Iran suka yi a Pakistan ta tafi daidai tun da fari, inda aka amince da sharuɗa masu yawa, amma da aka zo kan batun nukiliyar Iran kuma ya rushe, wanda kuma shi ne muhimmi. Don haka Trump ya ce ya umarci rundunar sojin ruwan Amurka ta hana duk wani jirgin ruwa da ya biya haraji ga Iran wucewa ta wurin. Sannan ya ce sojojin ruwan na Amurka za su fara lalata nakiyoyin da Iran ta dasa a cikin mashigar. Har ma a ƙarshe ya ce nan ba da jimawa ba za su fara rufe mashigar. Birtaniya ta buƙaci Amurka da Iran sake shirya zaman sulhu. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya buƙaci Iran da Amurka su ƙara lalubo wata hanyar zaman sulhu bayan gaza cimma komai a zaman farko da aka gudanar a Pakistan. Fadar Downing Street ya ce a wata tattaunawa da Firaministan ya yi da Sultan na Oman, Starmer ya ce ci gaba da tsagaita wutar na da muhimmanci, kuma yana da kyau duka ɓangarorin biyu su kaucewa sake tayar da yaƙin. Kuma kalaman nasa na zuwa ne bayan da sakataren lafiyar Birtaniya Wes Streeting shaidawa BBC cewa abin takaici ne yadda aka tashi a zaman na Pakistan ba tare da cimma matsaya ba. A ƙarshe Mr. Streeting ya kare matakin Birtaniya na ƙin shiga yaƙin. Shi kuwa mataimakin kakakin majalisar dokokin Iran Haji Baba'i ya ce Iran ce ke da ikon mashigin Hormuz kuma dole a biya haraji. Mataimakin kakakin majalisar dokokin Iran Haji Baba'i ya ce mashigin Hormuz ya kasance wurin da Tehran ba ta wasa da shi, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Mehras mai alaƙa da dakarun juyin halin ƙasar ya rawaito. Ya ƙara da cewa Iran ce ke da cikakken iko da mashigin kuma dole jirage su biya haraji kafin wucewa. Shi kuwa kakakin majalisar dokokin Iran Muhammad Bagir Ghalibaf ya ce Amurka ta kasa gamsar da wakilan Iran a tattaunawar Pakistan. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Ghalibaf ya ce tattaunawar da aka yi a Pakistan ta nuna lokaci ya yi da Amurka za ta fahimci cewa za ta iya sayen imaninmu ko a'a. Ghalibaf ya jaddada maganar da ya yi kafin zaman cewa Iran za ta je tattaunawar ne da zuciya ɗaya, amma saboda abubuwan da suka faru lokacin yaƙe-yaƙen ƙasar biyu da suka gabata, yanzu ba za ta yadda da abokan faɗanta ba. Ministan cikin gidan Isra'ila ya shiga masallacin Ƙudus. Ministan harkokin tsaron cikin gida na Isra'ila Itamar Ben-Gvir ya shiga masallacin Al-Aqsa da ke birnin Ƙudus domin nema wa masu bautar addinin Yahudanci babbar dama. Al-Aqsa, wanda Yahudawa ke ɗauka a matsayin tsarkakakken wuri, ya kasance ɗaya daga cikin wurare mafiya tsarki da muhimmanci a faɗin Gabas ta Tsakiya. Ta gidauniyar addinin Musulunci a Jordan ce ke kula da masallacin na tsawon gwamman shekaru bisa sharɗin baiwa Yahudawa damar ziyartarsa, amma ba za su yi ibada a ciki ba. A lokacin ziyarar, Mr. Venn ya ce ya ji kamar wanda ya mallaki masallacin na wurin. Wasu na ganin duk wani yunƙuri na ƙalubalantar matsayar da ake kai yanzu wanda masallacin daga ɓangaren Isra'ila zai iya haifar da tashin hankali. Mu ƙarƙare da yadda Iran ta ce fiye da mutum 3,300 ne aka kashe a ƙasar a lokacin yaƙin da ta yi da Amurka da kuma Isra'ila. Alƙaluma daga sashen lafiya na ma'aikatar shari'ar ƙasar wanda ke ƙarƙashin kulawar fannin shari'a ya ce kawo yanzu an gano gawarwakin mutum 3,375. Sashen ya ƙara da cewa daga cikin waɗannan adadi, mutum 2,875 maza ne, yayin da gawarwaki 496 suka kasance na mata. Lardunan Tehran da Hormozgan da Isfahan ne ke kan gaba a yawan waɗanda suka mutu. Alƙaluman sun nuna cewa ɗaruruwan yara aka kashe, ciki har da jarirai bakwai 'yan ƙasa da shekara 1 da kuma guda 255 masu shekara 1 zuwa 12 da kuma 121 masu shekara 13 zuwa 18. Ƙarshe rahoton ya ce cikin waɗanda aka kashe har da 'yan ƙasashen Afghanistan, Siriya da Turkiya, da Pakistan da China, Iraki da kuma Lebanon. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.